Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Masha Allah.
Ka fito ne zaka tafi?
Wallahi ni ma na fito daga cikin ɗaki ne. To shine har zan fita in tafi masallaci sai na hango ka.
Eh.
Na zo ne da wata magana mai mahimmanci. Shine na ce to bari in zo in same ka, na tabbata in dai na zo insha Allah za ka saurare ni.
Na'am.
Dama yarinya na gani yar gidan Malam Matu. To shine na ce bari in zo in faɗa maka saboda ina so a je a
Yanzu kai Garzali, ka san halin Malam Mato, mutumin da ya zamanto cewa a garin nan kowa baya mai yaban arziki sai dai yaban tsiya, saboda mutum ne shi wanda ya zamanto mara mutunci, baya ganin kimar jama'a, kuma sannan gashi ya sa harka fasikanci a gabansa, har ka ce za ka auri yarsa.
Haka ne, na sani. Na yi amfani ne da maganar Ubangiji wanda yake cewa yakan fidda raye a cikin macece, yakan fidda macece a cikin raye. To na tabbata ba duka aka tare aka zama ɗaya ba, kuma na ga yin hakan jihadi ne da cewa in Allah yadda za a ciro ta a cikin tsatso wanda bai kamata ba. Shi sa na yaba da hankalinta, na ga ya kamata a ce mu zama ma'aurata tsakanin da ita.
To duk na gamsu da ka kawo min wannan hadisin, ka kawo min kuma maganar Ubangiji, duk na gamsu. Amma zan tambaye ka, ka kintsa komai da komai, ka shirya?
Eh, na shirya insha Allah. Shi sa ma na ce bari in zo in sanar maka.
To tun da ka ce ka shirya, ba wani abin da za a sake nema. Zan je in sadu da shi mahaifin nata mu yi magana. In ya so mai bayanin cewa muna son abin a cikin gaggawa ba tare ɓata lokaci ba, a yi a gama komai da komai akan lokaci.
Na gode, Allah ya saka da Akwai sauran ruwan ne a ciki?
Amin, amin. Eh, da yawa.
To in ka idan zan yi alwala sai mu tafi masallacin.
To shi kenan, bari in ƙara ga shiru har yanzu.
Ina ga wani uzurin yake, amma zai fito.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Barka da mutuwa.
Wayo Allah. Salamu alaikum. Na gajiya. Lafiya lau.
Ya yara?
Ya gida?
Ya sanyi?
A lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
Lafiya kada wannan.
Malam.
Lafiya lau.
A ni ne mahaifin yaron.
Madalla.
Kuma wannan abokin yaron ne.
Alhamdulillah.
Eh, shi ne muka zo kan maganan nan.
Masha Allah.
Ta sha'anin auren nan.
Masha Allah.
To komai da komai dai gashi mun zo da shi.
Madalla.
Illa kawai muna jiran mu ji ta bakinka.
Eh.
Eh, amincewa ba.
Ai kuma amincewa tun da nace a zo.
Eh.
Ai na gama amincewa.
Yauwa.
Ko kuwa?
Alhamdulillah.
To ai na gama amincewa ai.
To yanzu yaro kai ne bayani ko?
Sai dai Malam Mato, ban ga irin maƙotanka ba haka wanda suka ɗan zo don gabatar da abubuwa.
Gabatar da abubuwan me?
Auren mana.
A yi nufinsa watan yana buƙatar a ga mu ga 'yan uwanka suna tare da kai ko kuma maƙota ka gayyato su don ya kasance cewa su zama shaida akan al'amarin, don ana buƙatar haka a sha'anin aure, ko ba haka ba? Yawwa, to shine bai gani ba, ni ma ban gani ba, shi isa din muka yi wannan magana.
Gangi za a yi ko kuma noma ne za a yi?
Duk ba.
Sai an yi gayya.
Ba ɗaya.
To ni tsarin gidan ba kai ke ba. Ni na haifi yan nan ko? Waye uban yarinyar nan?
Kai ne ubanta.
Uwarta ita ta haife ta.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Saboda mu a yanayin al'amarin gidanmu, in mutum zai ba da yarinya, to uban da yake tsayawa ya karɓo waɗanda suka zo su yi magana baki da baki.
Gaskiya ne.
Sha'anin manya kenan, ba shi za a yake karko ba.
Haka Kwarai kuwa.
yake danko. Zai zan ana kama kame.
Baba, ka san kowa da irin tsarinsa, kaga ina ga shi irin tsarinsa ne haka.
Ba shakka, haka tun da tsarin nasu yake haka shi kenan.
To ba matsala.
Yanzu gashi mun zo da 50,000.
Yawwa. To.
Tare da sa rana ba.
To.
Na kuma da yaro shi ne sai ka bashi.
Kuma ni auren nan ma Allah ga abin da za a yi. Ko tsakaita za a yi ne sai na yi shawara tukuna. Tun da kama kama ku kama kama na ku.
A'a.
Karin jin aure da yata inda za a zo ana
Ai an wuce magana kawai, an gama gashi.
Ta mutu ai.
A'a, ku dai riƙe kuɗin ku.
Ba Malam Matu.
Ku dai riƙe kuɗin ku.
A ka karɓa, ya haƙuri kawai. Abin ya wuce ai.
Karɓi dai Malam Matu. Ya haƙuri.
Shikenan.
Ya haƙuri, ai ba abun ɓacin rai ba ne. Abu ne na fahimta tsakaninmu da mu da kai.
Ah, to ai ni ka ni ba sani ai.
Gaskiya.
Ni ba mu ba na rufe rufe.
Gaskiya.
Mu abun kunya ai ba gaba muka bashi ba baya ba.
Ko?
Da to magana jama'a duniya gaskiya gaskiya ne ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Shikenan.
Sun cika.
Eh.
Ka san mu Inda ka san ma'aikacin banki haka nake.
To, wata mu'ujiza ce Allah ya hore maka ita.
In kuɗi sun yi miliyan 100 in ne haka.
Ka san mutum ya saba riƙe kuɗi haka ne ba kawai da ya taɓa ba sai ya ƙirga ba.
Shi ne ai.
Haka ne.
Shi sa na Shi sa na haifa wani yaro Tukur.
Gaskiya ne.
Yana can bankin nan na Unity yana aiki.
Na'am.
Eh, Unity, yana aikin Unity Bank. Yana can yake, a can yake aiki.
Wato shi kawai ba sai ya duba wannan calculator ɗin ba.
In miliyan-
Kawai in ya girgiza shi ma.
Idan miliyan aka ajiye Tukur a gaba, to in yi haka zai faɗa. Shikenan.
Sai a gaya mana ranar da za a zo ɗaurin auren.
A ayo, magana da wani ayo ta wuce. Ran da aka kawo kayan laifi.
Na'am.
Ana kawo kayan laifi. To kwana 7 baya ku zo ɗaura aure.
Ita ce ranar sati ɗaya kenan.
Cikin Madalla. Ke ɗaurin aure.
Alhamdulillah.
Madalla.
Shikenan.
A shi kenan.
Madalla.
Shikenan abin.
Madalla.
Mun gode.
Madalla, madalla.
Allah ya sa kamar yadda ka faɗa kace ran mu za a yi.
Madalla.
Allah ya sa da ran namu.
To, madalla, Madalla.
Mun fa gode. Mun gode.
Madalla.
Za ka kai
Madalla, na gode wallahi, madalla. Na gode. Madalla, madalla, madalla.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.